Ya auri macen da bata tausayin shi. Saboda me? Saboda ma rashin lafiya. Saboda hali na rayuwa. There's no way za ki shiga hali na rayuwa ya zamana cewa ba za ki iya taimakawa mijinki ba. When I say taimakawa, I'm not talking about money aspect, ba maganan kuɗi nake ba a nan wurin. Support him. Ko oho ba za ki yi ba, ba za ki zo ki nuna ko oho ba. Abin kenan. You need to be very supportive. Idan baki da kuɗi, support him. Wani lokaci ba da kuɗi ake supporting ba, you support him with your kind words. Show him that you're together in this. Kar ki nuna ko oho. And nan kuma he's going to understand, okay, this person is with me. When you show your genuine interest, sai me, you better be supportive. Encourage him. In yana kuka, ke ma kina kuka. In murna yake, yana murna. Decision zai yi, advise him. Okay, ina tunanin idan kai haka zai yi, ina tunanin idan kai haka zai yi. Kar ki nuna kamar naki naki ne, nashi nashi ne. Saboda me? Daga ran da kuka yi aure, kuɗin mijinki kuɗinki ne, kuɗinki ne naki, sai kin ara mishi. Shi ko kuɗin shi nashi ne, naki ne. Tunda haka mata suka mai da shi. Amma me, that doesn't mean cewa saboda an ce kuɗin shi kuɗinki ne kuma kuɗinki na aro ne, ba wai ba za ki bashi aro ba ko ki bashi kyauta wani lokaci. Akwai mazajen da they deserve in kika ba su ma kyauta kamar baki faɗi ba, saboda in suka tashi bar miki za su maida miki baninkin baninki. And men love it when they see their woman supporting them. Men love it. Abinda wasu matan suna yi a waje kenan. Sai ki ga mijinki yana da matsala, ya je can wurin wata ya ansa. Idan yana da baƙin ciki, wurinta zai je. In yana farin ciki, wurinta zai je, saboda ita ne take ba shi kwanciyar hankali. Ke kina gida, all you care is lokacin jin daɗi, that's where you think you want to be. Shi kuma namiji yana son wanda zai zauna da shi a lokacin zafi, a lokacin sanyi, a lokacin wuya, a lokacin daɗi. In every aspect, when he has money and when he has nothing. That is when he should be. So rayuwan kenan. Mu ne muna sa rayuwar yana wahala. Mu ne muna tunanin cewa rayuwa ba zai yiwu ba sai an je wurin malami. Kuma dole ana cikin rayuwa, dole a daina ajiye ma juna sirri. Abu ne ya riga ya faru, say it to your man. Kowa yana da past. Kowa yana da past. Akwai abin da kowa ya yi. In an ce za a dawo da shi, yawan bincike da aka ce ba kyau, sai ki ga an fasa auren ma. You don't have to just hold on to it. Sai ki ga mutum ya yi ma matar shi laifi, ka ga mata a ce yau ba za ta iya ce sorry ba. Mun zama muna da girman kai. We don't appreciate the men in our life. Kuma ba haka muka ga iyayenmu suke ba. Kin aza buɗe ido wa mijinki shine zai sa ya so ki? No, ba zai sa shi ya so ki ba. Zai sa ya ji tsoron ki. Because duk namiji yana son matan da za ta tarairaye shi, ta yi pampering ɗin shi kamar yaro. Life is too simple. Stop making yours hard. Kowa na da rayuwar da ya daga baya. Don't go and say, okay, yaro na zai aure, I have to check through, I have to je in bincika yarinyan. Kada ki manta kina da yarinya a gida ke ma. Yawan bincike ba shi da kyau. Kowa na da nashi. Ke ma uwar idan za a yi bincike har wani wuri, wallahi baki isa a aure ki ba. Saboda kila da ke ma kin shit. And that is why ana kiran shi past ɗinmu. Saboda me? Abu ne da ya riga ya faru. Ba wanda zai ce he's a saint. Ba wanda zai ce bai taɓa fumble ba. Ba wanda zai ce bai taɓa kwafsawa ba. Duka mun yi shi. Iyayenmu sun yi shi. Amma me? Mu dinga takaitawa bincike, iyaye mata. Wani lokaci allura zai tono garma. A tono abin da bai kamata ba. Ku duba background. Binciken ba wai laifi ba ne, amma me? An ce a duba when it comes to health matters. In akwai mahaukaci a zuri'a ko.
Ko ana mutuwa da sauri ko yaya ne, all those things. Amma ba wai da wa ta bi, menene ta yi when she was in secondary school, da aka haife ta me ta yi, me ta yi, me ta yi, wannan ba hujja ba ne. Muna da yara mata mu ma. Do to others what you want others to do unto you. Ba dama, ba zai yiwu ka bani ruwan ɗaci in baka ruwan zaƙi ba, ba da ni ake wannan abun ba. Sai dai in ana yi da ku, amma ba da ni ba. Kina ban ɗaci nan ka ɗacin nan sau biyu zan yi ma in ba da. So that is it, you give what you get. It's a give and take thing. Yanda kuke tunanin ita ma rayuwanta kila tana da wani abin take ɓoyewa, yaron ko shi ma yana da abin ɓoyewa. Amma da shike mata ba su son yawan bincike, sai ki ga ana mama a bar shi kawai, ai komai ai baya ne ya wuce. Saboda what? Muna baya ne, we are not going backward, we're going forward. You respect the men you are with. Show them that you care about them. Baban wane, eh, ka dawo, how was your day? Are you okay? Talk to him. Talk to your man like he's your husband. Talk to him. Ki daina magana da shi kaman baki san shi ba. Mijinki ne, you have the right to talk to him about anything. Ask him about his day. Akwai wasu boring mata da ina gaya miki, idan mijinsu za su je aiki daga safe har yamma, ba za a kira su ba har sai ya ga dama ya dawo gida. And which is wrong. Call him now. Kai ma namijin ka kira gida. You have kids. Ya kuke? What's happening? Have you eaten? Me kuke yi? A kai ko ya kake? Kana wurin aiki? Kina office? What's happening? Know what is happening. Know the schedule. At least once in a while, hang out together. It will keep the bond going. Sai ka ga ana maman wani yau fa kake girki, za mu je mu ci abinci wa. Ba ruwana da rayuwar almubazarancin nan. Ba ruwana da rayuwar almubazzaranci, ga abinci a gida ba mu dafa ba. A relationship akwai what we call we spice it up. Spice it up. Za ku iya tashi ku je wani gari ku ɗan kwana 2 ku dawo. It's called spicing it up. Za ku iya ku je have a lunch, take your girls out, take your wife out. It's called spicing things up. Don't be boring. Kullum ku zo ku ci abincin a gidan da still. I mean, explore a little bit. In mijinki bai da kuɗin da zai kai ku kasan waje, su Dubai, su ina ne, for holiday. Go to Kano, go to Abuja, get a hotel, stay in a hotel for 2 days. Just you and her. Ba batun abinci, sai dai ku yi wanka ku zo ku zauna, you talk a lot. And that's how you get to know each other more. Just because ka samu ka aure ta, ba wai sai ka bar komai ba. A na riga na aure ta, ai tana gidana yanzu, ba sai na kara wani na dage ba kuma. Which is right, which is not right. You cherish your wife. You love them har sai ran da Allah ya raba ku. Ko kuma ran da ɗaya ya mutu ya bar ɗaya. Haka ma ai ba wai son ba ne yake mutuwa. Ba yanda za a yi ne. Dan Allah mu dinga kulawa. Ba wani abu kamar mallake namiji. Abubuwan nan da na gaya miki, idan dai za ki bi shi yanda ya kamata, you're good to go. Like I always say, and don't forget ki kanshi ma mijinki. We have umra, we have turarukan madara kala-kala. Muna da su, muna da maganin mata, su wannan abun ayun nan duka muna da su. Call us. Let's spicy up your marriage. Call us, let's spicy up your relationship. Call us, let's spicy up your life. Okay, mun gode sosai. Mun gode for staying with us. Thank you so much.